Duniyar mu ta ga makamai iri-iri, rokokin hypersonic, bunker buster, makamai masu guba, nau'ukan rokoki masu linzami daban-daban, har zuwa ga makaman kare dangi wato nuclear weapon. Amma duniya ba ta taɓa ganin irin wannan sabon makami da China ta iya kerawa ba. Ana shi da shi TPG 1000C. Makami ne da ka iya narka komai ba tare da ya babbara kusai ba, kuma an kera shi ne musamman domin harar tauraron dan adam wato satellite. Amma menene dalilin yin hakan? To kafin dai ku ji cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Iran na bikin cika shekaru 47 da gudanar da juyin juya hali, a yayin da take tsakiyar tashin tashina da zaman ɗaɗɗar tsakaninta da ƙasar Amurka. Kazalika za ku cewa hamshakin attajirin nan Elon Musk ya karkata akalarsa daga duniyar Mars wato jar duniya zuwa duniyar wata domin mayar da shi gida na biyu ga 'yan adam ko da ta ɓaci a nan duniyar Earth. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Kasar Sin wato China ta kera wani sabon makami, ba makami ba ne na al'ada da aka saba gani ba kuma bam ba ne. Wannan makami ne mai tsarin wani abu da ake kira da microwaving a turanci, wato zai iya narka komai ya zama ruwa. An kera shi ne domin kai hari kan tauraron dan adam wato satellite ba tare da sun babbara gusai ba. Ku yi tunani, a ce ba za a ji ƙarar fashewa ba, ba za a ga tashin wuta ba, ba za a ga tarkace ba na yawo a sararin samaniya, sai dai kawai a ga ya ɓace ya zan babu. Wannan shine irin makamin da China ta iya kerawa. Masu bincike sun bayyana shi da suna TPG 1000C. An kera shi ne a wata cibiyar bincike da ke da alaka da gwamnatin China a birnin Xi'an. A zahiri ba shi da girma, tsawon mita 4 ne kawai da shi da kuma nauyin tan 5. Ba wai girman sa yasa yake da ƙarfi ba, a'a, abin da zai iya yi shine ke jan hankalin duniya. Masu bincike sun ce yakan iya samar da ƙarfin wutar lantarki gigawatt ba megawatt ba, gigawatt 20 a tsakanin minti guda kacal. Wannan ya fi tsofaffin makaman da muka saba gani. Tambaya anan ita ce, ta yaya yake aiki? Shi dai wannan makami ba ana harba shi ba ne kamar yadda ake harba rokoki na zamani. Shi yakan aika wutar lantarki ne kawai mai ƙarfi da yawan gaske a lokaci guda. Ƙarfinsa yakan iya lalata duk wata na'urar ta lantarki da ke kusa. Ba ma ta lantarki ba, duk wata na'urar sadarwa da ke kusa yakan sa ta daina aiki ko ma ya lalata ta gabaki ɗaya. Ga abin da ya sa makamin ke da matuƙar muhimmanci. A bisa ƙa'ida, idan aka harba roka da sunan ta lalata tauraron ɗan adam, tana barin baraguzai, baraguzan za su yi ta yawo a sararin samaniya, wanda a ƙarshe za su zama barazana ga sauran tauraron ɗan adam ɗin. Amma shi wannan makami ba ma za ka san an yi ba, sai dai shi mai tauraron ɗan adam ɗin ya ga cewa an lalata masa. Kai tsaye shi wannan makami na microwave zai kashe tauraron ɗan adam ɗin ya daina aiki ba tare da ya samar da wasu tarkace ba. Wannan shi yasa ake kiransa da kurman makami, baka ji baka gani sai aiki. Beijing ta ce makamin nata ya kasance mai sauƙin ɗauka, akan iya ɗaura shi a jikin mota ko ma jiragen ruwa, kuma nan gaba za su samar da wata fasaha da za ta ba shi damar samun gurin zama a sararin samaniya. Gwamnatin China ta jima tana cewa manyan tauraron ɗan adam ɗin da ke sararin samaniya barazana ne a gare ta. Misali, tauraron ɗan adam ɗin kamfanin Starlink, mallakin hamshakin attajirin nan Elon Musk, wanda ke ba da intanet wato damar shiga yanar gizo da kuma taimakawa ayyukan soji a yankuna da dama na duniya. Da haka a duk lokacin da Beijing ta ji cewa wani tauraron ɗan adam yakan iya zama babbar barazana a gare ta, tana iya amfani da wannan makami wajen dakatar da shi daga aiki ga baki ɗaya, kuma ba zai taɓa iya gyaruwa ba sai dai ya aika da wani. Sai dai wannan ba batu ba ne da ya shafi ƙasar China kaɗai. Gasar mallake sararin samaniya na ƙaruwa. Ƙasashe da dama suna dogaro da tauraron ɗan adam domin sanya ido akan wasu ƙasashen, ayyukan banki, yanar gizo, hanyoyin sadarwa da kuma harkokin tsaro. Idan aka katse su, rayuwa ta yau da kullum na iya zama a cikin yanayi na tangal-tangal. Da haka yanzu akwai nau'ukan makamai guda biyu da ake amfani da su wajen kai hari kan waɗannan tauraron ɗan adam ɗin. Na farko su ne makaman da ka iya tarwatsa su kai tsaye ta hanyar amfani da rokoki kenan. China, Rasha da India sun taɓa gwada sak irin waɗannan makamai a baya. Na biyu kuma su ne makaman da ba sa tarwatsawa, sai dai su kashe su su daina aiki ga baki ɗaya. Irin su laser weapon, na'urar kashe na'urar bin diddigi ko in ce signal, da kuma su wannan na microwave ɗin. Wato makaman narkawa ko kuma ce makaman da zai iya dafa tauraron ɗan adam su daina aiki baki ɗaya. Ƙasar Amurka ta fara bincike kan irin waɗannan makamai tun daga shekarun 1960. Rasha ma ta yi bincike a kansu. Wasu ƙasashe na Turai suna nazari kan yadda za su ƙera tsarin su na sararin samaniya. Yanzu ana kallon sararin samaniya a matsayin sabon filin yaƙi kamar ƙasa, ruwa, iska da kuma yanar gizo. Yanzu dai wannan makami yana matakin bincike ko kuma ce matakin gwaji, ba a bayyana lokacin da za a fara amfani da shi ba a zahiri. Amma saƙon a bayyane ke, a yaƙe-yaƙe a nan gaba ba lalle ba ne sai an ringa jin fashe-fashe, wataƙila kawai zai kasance a ɓoye ne, ba a ji ba a gani, amma za a ga tasirin sa ido sosai.
Kuma yayin da sararin samaniya ke ƙara samun cunkoso da tauraron ɗan adam, kare su yanzu zai kasance mai muhimmanci kuma babban aiki kamar yadda aka fara lokacin da aka fara ƙaddamar da su. Domin a wannan zamani duk wanda ya mallaki iko na sararin samaniya to shi ke da babban riba da dama. Kuma a wannan gasa yanzu ma aka fara, ba mu ga komai ba tukunna. Daga Tehran zuwa Washington, zanga-zanga, tattaunawar diflomasiya da barazanar soji suna haɗuwa a wani muhimmin lokaci ga yankin yammacin Asiya. A yau ne Iran ke gudanar da bikinta na cika shekaru 47 tun bayan juyin juya halin musulunci na shekarar 1979. Dubban ɗaruruwan mutane suka fito kan tituna a Tehran domin gangami, nuna goyon baya da mubaya'a. Waɗannan taruka da yana gudana ne a birane sama da 1,400 a faɗin ƙasar. Dubban 'yan jarida ne suka samu halarta na cikin gida da waje. Sai dai wannan biki ya zo ne a wani lokaci da ake fama da tashin hankali. A watan da ya gabata, zanga-zanga adawa da gwamnati ta fuskanci murƙushewa na ƙarshen kwano. Fararen hula da jami'an tsaro da dama sun rasa rayukansu. Amma shin ya bikin yake gudana a yau? Duk da dubban mutane da ke nuna goyon baya, an ji wasu mutane na rera waƙe na adawa da gwamnatin musuluncin ƙasar ta tagogin gidajensu. Da yake jawabi a wurin taron, shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya ce ƙasarsa ba za ta taɓa miƙa wuya ba ga matsin lamba daga waje. Ya ce Iran ba za ta taɓa amincewa da zalunci ko barazana ba. Amma kuma ya ce suna ci gaba da tattaunawa da ƙasashe na makwabta domin tabbatar da zaman lafiya. Sai dai hakan na faruwa ne a yayin da matsin lamba daga waje ke ci gaba da ƙaruwa. A Washington, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana karɓar bakuncin Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu a fadar White House. Wannan ita ce ziyarar Netanyahu ta shida da ya kai zuwa Amurka tun bayan dawowar Trump kan karagar mulki. Ana sa ran Netanyahu zai matsa kan tabbatar da Trump cewa ya ɗauki tsauraran matakai akan Iran. Babban burinsa shine dakatar da Iran daga samar da tataccen uranium da kuma ƙera rokoki. Mafi mahimmanci, dakatar da tallafawa ƙungiyoyi kamar su Hamas da Hezbollah. Sai dai Iran ta bayyana matsayinta a fili, ta ce ba za ta taɓa takaita shirinta na nukiliya ba, sai dai idan har za a ɗage gabaki ɗaya takunkumin tattalin arziki da ƙasashe na yamma suka ƙaƙaba mata. A halin yanzu dai an sake buɗe hanyoyin tattaunawa. Kamar na ga muku a labaranmu na jiya, a makon da ya gabata a Oman, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya yi ganawa ta kai tsaye amma ba fuska da fuska ba da wakilan Amurka. Kowa na zaune a ɗaki daban-daban, sai dai wakili ko kuma in ce ministan harkokin wajen ƙasar Oman ya zama ɗan aiki a tsakaninsu. Wannan dai shine karo na farko tun bayan rikicinsu na kwanaki 12 a bara tsakanin Iran, Isra'ila da Amurka. Ko da yake Iran ta nuna babban fata a ganawar, har yanzu babu tabbaci a lokacin da za a yi zagaye na biyu. Duk a lokaci guda da tattaunawa ke gudana a gefe, ana sa ran ƙara nuna ƙarfin soji. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce yana tunanin ƙara tura wani babban jirgin ruwa mai ɗaukar jiragen yaƙi na sama zuwa yankin kusa da Iran. Ya yi gargaɗin cewa idan har tattaunawa ta gaza, to fa zai ɗauki mataki mai tsauri. Wannan gargaɗi dai ya ɗan yi tasiri sosai akan Tehran. Kwanaki kuɗin da suka gabata, ministan harkokin wajen Iran ya bayyana cewa har yanzu akwai wasu bama-bamai da ba su fashe ba a wuraren nukiliyarsa da Amurka ta kai hari a bara. Rahotanni sun ce daga cikin makaman akwai makaman Tomahawk da bama-bamai na Bunker Buster masu shiga ƙarƙashin ƙasa. Kamar da suka bayyana, da suka shiga ba su fashe ba, kuma har yanzu suna nan a hannun gwamnatin Iran. Masana sun ce waɗannan makamai na da fasahar da Iran za ta iya nazari a kansu. Iran kuma na da tarihi a baya na kwatanta irin wannan nazari tare da kiran makamai makamantansu. A shekarar 2011, Iran ta kama wani jirgin leƙen asiri na Amurka, daga bisani bayan ta yi dogon nazari akan shi ta kera ma wanda ya fi shi. Yanzu Iran na cewa dole ne a kafa tsauraran ka'idojin tsaro kafin a bayar masu bincike damar shiga wuraren da aka kai harin. Har yanzu dai ba a tabbatar ba ko Amurka na da cikakkiyar amincewa na nazari akan waɗannan makamai. Amma ta ne ma za ku kai hari wata ƙasa ba su fashe ba sannan ku ce a dawo muku da waɗannan makamai? Gabaki dai wannan da yana faruwa ne a ƙarƙashin inuwar rikicinsu na kwanaki 12, lokacin da Isra'ila da gwamban Amurka suka kai hare-hare zuwa wuraren soja da na nukiliya na Iran. Iran ta mayar da martani da makamai masu linzami na ƙarshen kwano da jirage marasa matuƙa. Daga bisani bayan an kai ruwa rana aka cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. Yanzu yankin na cikin yanayi na damuwa, tattaunawa na gudana amma amincewa ba ta da yawa. Rundunar soji suna motsawa, kalamai masu zafi na ƙaruwa. Tambayar da ta rage a yanzu ita ce, shin za a yi nasara a fagen diflomasiya ko kuma za mu ga maimaicin abin da ya faru a baya? Za mu jira magani. A labarinmu na ƙarshe kuma za mu tattauna ne game da hamshakin attajirin na Elon Musk. An samu wani babban sauyi a burinsa na sararin samaniya. Shekaru da dama Elon Musk na magana kan wani babban buri guda ɗaya da yake da shi, kai mutane zuwa duniyar Mars, wato jar duniya. Yana son gina birane a can, yana son mutane su yi rayuwa a sama da duniya guda biyu.
Duniyar Mars ta kasance babban burinsa, amma yanzu shirinsa ya sauya. Elon Musk ya mai da hankalinsa kacokan zuwa duniyar wata. Kamfaninsa SpaceX yanzu yana son gina abin da Elon Musk ya kira da birane masu gina kansu, wato self-growing cities. Kuma ya ce hakan zai faru ne a ƙasa da shekaru 10 kacal. Wannan ba yana nufin soke burinsa na Mars ba ne, amma zai fi mai da hankalinsa ga baki ɗaya zuwa duniyar wata a yanzu. Tambaya anan ita ce, me yasa ya sauya wannan buri nasa? Amsa a bayyane take: wata ya fi sauƙin zuwa. Mu duba duniyar Mars, tafiya zuwa can tafiya ce na dogon lokaci, tsawon watanni, kuma ana iya zuwa nema kawai idan duniyar Mars ta zo kan layi, ko in ce turba guda da duniyar mu ta Earth. Dama ce da ke samuwa sau guda kacal a tsakanin watanni 26. Idan haka rasa wannan dama, to sai fa ka jira fiye da shekaru 2. Tafiya ce mai tsada da kuma haɗari. Amma duniyar wata ya bambanta, yana kusa da mu, kwanaki 2 kacal zai ɗauke ka kafin ka iya kaiwa can. Kuma damar harba jiragen sama jannati na samuwa ne a tsakanin kwanaki 10. Wannan yana nufin ana iya yin gwaje-gwaje da yawa a cikin sauri. Idan aka samu wata matsala, za a iya warware ta a ɗan gajeren lokaci. Wannan yasa duniyar wata ya fi dacewa da fara ginawa da gwaji. To amma menene su waɗannan birane masu gina kansu? Ta ne za a iya bayyana su? Elon ya fitar da cikakken tsari da shawararsa. Da farko za a aika da robot-robot, wato sakakai. Aikinsu shine fara gina bukkoki ta hanyar amfani da albarkatun da duniyar wata take da su. Daga nan kuma sai su ci gaba da faɗaɗa da kansu. A hankali a hankali ƙaramin sansani ya zama matsuguni na dindindin. Tuni dai kamfanin na SpaceX ya shirya hakan. Kamfanin ya kulla alaƙa, ko ya samu wata kwangila ta biliyon daloli da gurin hukumar NASA da goyon bayan gwamnatin Donald Trump, ƙarƙashin wani shiri da suka bayyana a matsayin Artemis. A ƙarƙashin wannan shiri, SpaceX za ta samar da jiragen sama jannati da ake sa ran za su kai jami'an sama jannati, wato astronauts a turance, zuwa duniyar wata. Tun daga shekarar 1972 babu wani ɗan adam da ya sake taka kafarsa a duniyar wata. Yanzu kuma Amurka na son komawa can. Haka kuma siyasa na taka muhimmiyar rawa a wannan fage. Shugaban ƙasar Amurka ya nuna goyon baya ne saboda ya ga abokan dabansu Rasha da China na son gina tashoshin makamashin nukiliya a duniyar ta wata. Da haka wannan ya nuna mana cewa sauyin ra'ayin na Elon Musk ya yi daidai da sabuwar gasar duniya na komawa duniyar wata. Duk a lokaci guda sauyin ya nuna mana yadda kasuwancin Elon Musk ke sauyawa. Yanzu mafi yawancin kuɗin da SpaceX ke samu sun fitowa ne daga harba rokoki da kuma intanet ɗin da kamfanin Starlink ke samarwa, ga manyan kwangiloli da kamfanin ke samu daga hukumar NASA. Haka kamfaninsa na Tesla yana zuba makudan kudade wajen kera sakakai, wato robot-robot, da motoci masu tuka kansu. Bugu da ƙari, Elon Musk ya haɗa kamfaninsa na ƙirƙirarren basira, wato AI company da ake kira da XAI, da kamfanin SpaceX. Duk da haka burinsa bai sauya ba na faɗaɗa rayuwar ɗan adam zuwa sararin samaniya. Kamar da kamfanin na SpaceX ya bayyana, ba wai ya karkata akalarsa bane ga baki ɗaya daga Mars zuwa wata. A'a, duniyar wata ita za ta zama mataki na farko kafin su kai zuwa ga duniyar Mars. Da hakan za al'ummar duniya sun zura ido domin ganin yadda wannan gasa za ta kaya.
To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Shin ko kun san cewa Najeriya ta ƙara karya sabon rekod? A cewar hukumar NNC, a watan Yuli shekarar 2025 kawai, 'yan Najeriya sun yi amfani da data da ta kai yawan terabyte miliyan 1.100, wanda shine mafi yawa a tarihi. Dalili, 'yan Najeriya na sauya sheka daga 4G zuwa 5G domin samun saurin intanet. Amma duk da haka sayan datan na ƙara yin ƙasa saboda ta yi tsada. Amma shiga yanar gizo a wannan lokaci za mu iya cewa ya zama dole domin yana da matuƙar mahimmanci, wanda hakan ya tilasta mutane fara neman inda data take da sauƙi. Nan ne kuma MISVTU ya kawo ɗauki. MISVTU dai manhaja ce ta sayar da data mafi rahusa a kaf faɗin Najeriya. Data su tana da inganci da sauƙi fiye da na kowa, MTN, Glo, Airtel. Sannan za ku iya biyan bill ɗinku kama daga kuɗin ruwa, kuɗin wuta da dai sauransu. Za ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar MISVTU akan wayoyinku. Rijista shi ya fi komai sauƙi. A nan za ka sa cikakken sunanka, sai ka zaɓi username, lambar waya, email, password. Daga nan kuma za su baka damar saita PIN na wallet. Idan kana son saka kuɗi, ka taɓa fund wallet, account number sai ka zaɓa. Bayan haka akwai ta babbar garaɓasa a gare ku. Ga mutane 20 ɗin farko da suka yi rijista suka sa aƙalla ₦200 a wallet ɗinsu, za su samu kyautar ₦500 500. Abin da za ku yi kawai shine ku rijista, ku sa ₦200 ko sama da haka, sai kuma ku turo min saƙon username ɗinku. Idan kana da sa'a, kina da sa'a, za ku samu wannan tagomashi. Ku yi amfani da manhaja MISVTU domin samun data mai inganci da rahusa. MISVTU taka ce, Tawa ce, ta mu ce gabaki ɗaya. Sai na gan ku.